أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan karan muna so a cikin bahasin tafiyar da al'amura na siyasa al'umma, jagorancin al'umma ko jagorancin ma wani ɓangare na al'umma ko kamfanin kuma mu yi bayani kan wasu abubuwa da suke sun shafi a kwadaitarwa. Abin da muke nufi da kwadaitarwa, abubuwan da ke kwadaitar da mutum ya kiyaye aiki ko ya aiki. Abubuwa ne wanda suke sa mutum ya motsa domin yin aikin. Idan ba wannan, za mu ga mutum yana samun kasala yin aiki. Idan mun duba mutane, za mu ga abubuwan da suke sawa suna yin aiki. Akwai abin da ya shafi yanayin ɗaukewar buƙatar jiki. Yana buƙatar gida, yana buƙatar abin hawa, yana buƙatar abinci, yana buƙatar tufafi. Wannan zai sa shi je kasuwanci ko ya aiki ko makancin wannan. Wani yana daga cikin abin da yake na tilas na rayuwa. Akwai abin da yake buƙata ce ta aminci. Yana so ya samu amintuwa, amintuwa daga tattalin arziki, amintuwa daga dukkan matsalolin rayuwa, amintuwa daga cututtuka. Ta yadda zai zamanto akwai abin da zai iya kare kansa da shi, ko abin da zai iya kare lafiyarsa da shi, ko abin da zai iya kare tattalin arzikinsa da shi. Wannan abubuwa ne da ya shafi rayuwa. Akwai wani abu na uku wanda yake shine aminci na zamantakewar rayuwar al'umma ta hanyar haɗuwa da wasu ƙungiyoyi. Misali, muna sanin wasu samari idan suka ga ba za su samu abinci ba, sai sun shiga al'ummar da take 'yan ta'adda, ana jin tsoron sai su shiga, kamar ya zama ɗan daba misali. Ko kuma yana iya zama ta hanyar hankali ne, kamar misali ya shiga ƙungiyar lauyoyi da sauransu. Wani lokaci kuma yana buƙatar mutunci ne da girmamawa. Idan ba shi da sana'a, zai zama a wulakanci, mutane suna ganin rashin kimarsa, ko ma matarsa tana ganin ba shi da wani kima da daraja saboda mai ya kwanta sai dai ta ciyar da shi da irin wannan. Wani lokaci kuma yana so ya samar da kansa, ya tsaya a kansa. Misali, ana ciyar da shi a gidansu, ana masa komai, amma yana so ya ji cewa shi ma namiji ne, ko tana so ta ji cewa ita ma mace ce, tana son ta tsayu kafafunta. Saboda haka sai ta buɗe shago a ƙofar gidanta ko a sauran gidanta. Mutane suna zuwa suna sayayya, suna sayarwa, sai zamanto tana da sana'a da za ta riƙe mutuncinta da mutuncin kanta da mutuncin gidanta. Kuma idan mai gidanta ma ya rasa wani abu, sai ta taimaka masa. Wannan yana daga cikin wasu abubuwan da sukan sa mutum ya motsa domin yin wani abu. Wannan dukkaninsu motsi ne, duk da a zahiri motsi ne wanda yake bukatu ne, abubuwa ne da sukan sa mutum ya motsa domin neman aiki, kuma sun yi daidai da hankali. Saboda haka musulunci ya zartar da su ya kuma goyi bayan su. Na'am, abin da muka ce na mutum ya shiga cikin wata jama'a mai ta'addanci, wannan bai halatta ba a musulunci, saboda ta'addanci haramun ne. Bai halatta ba cutar da ko da kwari ko dabbobi ko shuka, balantana mutane. Saboda haka shiga cikin 'yan daba bai halatta ba, haramun ne. Da shiga duk wata jama'a wacce take tana da aiki mummuna wanda yake bai dace ba da hankali. Saboda haka wannan ta wannan fuska haramun ne. Amma duk wani abu, majmu'a ta jama'ar da suke lauyoyi da mutum ya shiga, wannan ba matsala a ciki. Akwai bayanai da yawa wanda yake ba za mu yi tsaya mu yi su ba dangane da wannan matsaloli ne masu faɗin gaske sosai. Amma muna so mu ce menene musulunci wasiya akai. Musulunci na son a komai, hatta da wannan abubuwan, duk da suna halar, amma mu mai da su abubuwan alheri, mu sanya musu niyya mai kyau. Misali, zan zama ina son shugabanci, in zama shugaba don in gyara ga mutane. Idan na zama shugaba ne gyara ga mutane, idan na yi alheri to zan ga alheri, idan na yi sharri zan ga sharri. Amma shi wannan zama shugaba ɗin kansa, idan ka sa shi don Allah, don yin abu don Allah, za ka samu lada. Hatta da bacci a musulunci ya zo cewa idan mutum ya bacci don Allah, ya yi niyyar cewa zai yi bacci nan don ya huta ne, ya ci gaba da rayuwa domin bautar Ubangiji, zai samu lada. Amma idan bai wannan niyyar ba, ba lada. To me yafi mutum komai nasa yi niyya ya samu lada din, sai ya zama yana da lada akan kowane abu. Ko me yake yi, idan ya sa niyya zai samu lada. Musulunci ya sanya abubuwan da suke motsa mutum su zamanto don Ubangiji, ba tare yana ganin laifin wannan abubuwan da suke motsa mutum laifi ba ne, hasali ma ya karfafe su. Shi yasa muka ce duk abin da hankali ya hukunci da shi, shari'a ta hukunci da shi, Don haka muke cewa hankali da ma'anarsa mai faɗi ya fi shari'a faɗi, amma shari'a da ma'anarta mai faɗi daidai take da hankali, saboda duk abin da hankali ya hukunci da shi, shari'a ta yi hukunci da shi. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wa hadainahu najdain qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ulaika kal an'am bal hum adall. Haka Ubangiji yake magana da mutanen da suke abubuwan da suke sawa a motsa su hanyoyi guda biyu ne, ko dai hanyar sharri, imma shakiran, ko hanyar sharri, ko imma kafura, ko wahadainahu najdain hanyar alheri. So da haka a komai ana buƙatar ka sanya abin da zai motsa kai zama alheri. Zan je neman abinci a kasuwa, amma sai in yi niyya saboda Ubangiji ya ce duk mai wahala yana da lada mai yawa. Duk mai wahala wajen ciyar da iyalinsa, ladansu ɗaya da mai jihadi a tafarkin Ubangiji. A wani ruwayan ma ladansa ya fi wanda ya tafi jihadi a tafarkin Ubangiji domin kare bodar ƙasa. So da haka akwai alheri, akwai ado na Ubangiji, akwai kuma sharri wanda yake gurɓacewa ta shaiɗan a cikin dukkan komai. Akwai kuma tsaka-tsaki wanda yake bai nufin sharri ba, bai nufin Allah da abin ba, sai dai yana nufin rayuwarsa kawai. Wannan shi ya yi daidai amma kuma ba shi lada. So da haka ake son duk abin da mutum zai yi ya zamanto abin da zai motsa shi ɗin ya zamanto akwai niyya a ciki kyakkyawa, niyyar Ubangiji. Shi yasa za mu ga Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, na cewa alkadu ala iyalihi kal mujahidi fi sabilillah. Wanda yake wahala wajen ciyar da iyalinsa da neman abin da zai ɗauki nauyin iyalinsa daidai yake da mai yaƙi a tafarkin Ubangiji. Saboda haka shikenan idan mutum ya je neman abin duniya, abin da zai ciyar da iyalinsa, ya samu kuɗin tufafi a ciki, kuɗin ciyarwa, kuɗin makarantarsu, kuɗin abin ɗinsu, dukkaninsu lada yake samu. Shi kansa aikin lada ne. Akwai abubuwan da yake ko baka yi niyya ba kana da lada. Idan kai niyya yana ƙara abin alheri. Niyya takan ƙara ladan abin ne. Akwai kuma abin da yake idan baka yi niyya ba lada. Misali, wanda yake wahala, abin da yasa yake neman al'amarin duniya, abin da yasa yake neman jagoranci, abin da yasa yake neman shugabancin al'umma, domin me? Domin ya zamanto ya yi amfani da wannan ƙarfi wajen hidima ga al'umma saboda Allah. To yana da lada fiye da wanda yake kawai hidima zai saboda ƙasa. Duk da dukkaninsu ba laifi ba ne, dukkaninsu alheri ne. Wanda zai bacci ba zai samu lada ba, amma wanda zai bacci saboda Allah zai samu lada. An ga ya samu ƙari a kansa. Saboda wanda yake wahala akan iyalinsa daidai yake da mai jihadi a tafarkin Ubangiji. Saboda haka abin da zai motsa mutum idan ya kasance iyali ne yana da lada mai yawa, ko da ba niyya, shi kansa aikin shi ne ke da lada. Saboda talauci da rashi, iyali su nema babu bala'i ne. Talauci ka nema kai kanka ko ba iyali babu bala'i ne. Shi yasa ma za mu ga Imam Ali na cewa alqabru khairun min alfaqri, kabari ya fi talauci alheri. Da talauci da rashi gwara mutum ya mutu. A ce ba shi da komai, ya rasa komai, da kire yake samun abinci, wannan mutuwa ta fi mishi alheri. A ce bayan da zai da rayuwarsa, mutuwa ta fi mishi alheri. So da haka kabari ya fi talauci alheri. Kuma don haka ne za mu ga musulunci ya kyamaci abin da yake rashin aiki. Wannan duk da muna ba da misali ne na abubuwan da suke motsa mutane, amma muna son kawo misali da wani abu za ga wala Allah a zahiri kamar bai shafi tafi da al'umma ba, kamar abu ne tattalin arziki, amma muna son ba da misali da wannan ne sai mutum ya ɗabbaka shi a cikin babin tafi da al'amuran al'umma. Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa inna Allah yabghidu as-sahih al-farig. Allah yana kin mutum mai lafiya baya da komai, baya komai. La fi shugulid duniya wa la fi shugulil akhirah. Shi ba aikin duniya ba, shi ba aikin lahira ba. Allah yana kin wannan mutumin. Dole ya zama yana da aikin duniya, yana da aikin lahira, ko yana ɗaya daga ciki, ko dai yana da aikin duniya, ko yana da aikin lahira, ko yana da biyu. Ko dai yana da aiki kamar zuwa kasuwa ya ci da iyalinsa, wannan aiki ne na duniya da lahira.
Ko yana da wani aiki na duniya kamar wasan motsa jiki da yake yi wanda don ya samu kuɗi, wanda ba laifi a musulunci, ya je ya yi ƙwallo, ya yi wasan ƙwallo, ya samu kuɗinsa, ba laifi a musulunci, wannan aikin duniya ne. Ko kuma aikin lahira ne tsantsa, kamar wanda yake zai zo misali ya limanci ga mutane, ya musu sallah, ya musu abin nan, wannan aikin lahira ne. Saboda haka idan mutane suka rasa, shi yasa ma musulunci wannan kamar yadda nake cewa za ga muna ba da misali kamar na walwala al'umma da kuma tattalin arziki, a ɗabbaka shi a ɓangaren neman hukunci, a samu abin da zai motsa mutum don yin aiki. Shi yasa ma za mu ga musulunci ya umarni da kashe talauci, da gamawa da talauci, da ceton talakawa, da fitar da su da ƙangin musibar talauci. Saboda me? Saboda musibar sa. Shi yasa ma za mu ga cewa Imam Ali yana cewa Malikul Ashtar a cikin wasiƙarsa da ya masa, wannan mai lamba ta 53, wacce take tana ƙunshi abubuwa da yawa: ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da Allah, ka kula da jama'ar da take can ƙasa, talakawa can na ƙasa, wanda ba su da wata hanya ta samun kuɗi, ba su da wani hanya, wanda suke miskinai ne da mabukata da raunana da masu shanyayyen gaɓoɓi da masu rashin gaɓoɓi. Akwai wanda yake ba su da hannaye da kafafu, akwai wanda yake ba su da idanu, akwai wanda yake ba su da lafiya, ba abin da za su yi. Wannan hukuma sai ta ɗau su, ba a yadda su bara ba. Bara bai halatta ba ga musulmi, bara bai halatta ba ga mumini, bara bai halatta ba ga kowane irin mutum. Musulunci baya son bara, yana kin bara, kuma ya hana bara, ya haramta bara. So da haka a kula sosai. Irin abin da ake na kawo yara su zo suna yawo a titi, wannan bai halatta ba musulunci. Kowane gari a yi makaranta, kowane yaro ya shiga makarantar garinsu, ya zama gaban iyayensa, a buɗe malami zai bi su, ya bi su can makarantar garinsu, sai ya buɗe musu makaranta ya kula da su, amma bara bai halatta ba. Shi yasa ce dole hukuma za ta ɗauki nauyin wa'annan mutane, amma ba almajiran da aka haifar fa. Mu yawanci mutanenmu da suke bara gaskiya da gangan aka haifar da su. An baro yaro a garinsa, babansa yana da gonaki a can da dukiya. Idan haka ne sai ya zo birni, sai su yi gida, sai su sanya albashi ga malami, su sanya wa yaransu kuɗin abinci da komai, su aiko musu duk wata ko duk shekara abin da zai ishe su na shekara, su buɗe musu akawun ɗin banki, a zuba musu kuɗi, suna kashe a hankali suna karatu. Wannan shine mutunci. Amma ba haka bai zo na gidansu ya ciyar da shi, a buɗe makaranta a unguwarsu ko a garinsu, a ƙauyensu, ya zama malami, an kai can yana suna ɗaukar nauyinsu. Wannan shine ka'ida. Domin wannan tabaka ɗin a cikinsu akwai wanda bayan da zai yi. Kuma ka kiyaye abin da Allah ya ce ka kiyaye na haƙƙinsa game da su, ka sanya musu rabo daga baitul mal, dole ka ɗau nauyinsu. Irin wanda yake bayan da zai yi a cikin garinsu ne amma yana da rauni, da wani yanki na daga abin da yake na arzikin ƙasa, na daga arzikin da musulunci ya samu a kowace ƙasa, haraji ne, fetur ne, kuma mai raran man fetur, a ware ta don miskine kawai. Wannan mafi girman abin da hukumar Imam Ali ta sa gaba shine kawar da talaucin yunwa. Kowa cikin sai koshe sai ya tunani, amma ciki da yunwa ba za a taɓa samun ci gaba a ƙasa ba, ba za a taɓa tunani ba. Dole kowa a ƙosar da shi. Kamar yadda yake ga na nesa, kamar yadda yake ga na kusa, dole na nesa ya samu. Kada kana shugaban ƙasa kawai iyakacin inda ka ƙosar shine capital. Mafi nisan ƙauyen da yake kan boda, dole yadda aka kula da capital a kusa da shi, a kula da shi. Wannan kuma yana buƙatar programming kamar da muka ce, kuma za a iya, domin kada ka tozarta shi, kada kuma cin ƙoshi da kai ka wadatu ya shagaltar da kai ka bar su. Yawa, kada kuma ka zamanto ka shagaltu da manya ka bar na ƙasa, kada kuma ka ɗaga musu kai. Wannan duk wasu abubuwa ne wanda yake abin akwai dogo huɗu ba ce wannan mun ɗauki iyakacin nan saboda abin da muke so muke nan. Musulunci ya kwaɗaitar da duk wannan kuma aikin da shugaba zai yi lalle dan Allah. Wa yatimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, suna ci da miskini da yatimi da asiri da ribataccen yaki. Inna ma nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku saboda Allah ne. La nurid minkum jaza'an wala shukura, ba ma buƙatar godiya daga cikin ku da gare ku ko sakamako. Ko da mutane suka taru don su yaƙe su suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko wayanda suke tare manzon Allah za mu ga cewa Tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Duniya ce suke nema, lahira ce suke nema, duk za su zamanto don Allah ne. Wannan shine babban muhimmi a cikin aikin ka, hatta da ciyar da mutane za ka yi na ƙasa, ka yi don Allah. Kana shugaba, dukiya ba taka bace, tasu ce. Sai kai aikin kuma don Allah, sai ka samu lada, ka samu lada ninki ba ninki saboda niyya. Saboda haka lallai abubuwa da yawa ne suke sa mutane su motsa su yi aiki, kuma lallai musulunci ya kwadaitar da cikin abubuwan da suke motsa su din su ƙara niyya mai kyau saboda Allah, sai su samu lada ninki biyu. Lokaci ya gabato. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.